أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kama wannan rana mai albarka, ranar Juma'a 20 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da wato 12 ga watan tara shekara ta 2025 miladiya, wato don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, wato masallaci na cikin kan na Jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Wannan kuma shine darasinmu na 40 a wannan sati, wato a wannan jerin karatu da muka fara na tafsiri. Wannan shine darasi na 40 a cikin Suratul Baqara. Wannan shine darasi na 38. A wancan sati idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta ɗari da wato 64. Yawan Allah yadda za mu tashi farkon aya ta 165. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta, ya ba mu ikon karantawa daidai da aiki da abin da yake daidai. Aramma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minan nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Wato daga cikin mutane man yattakhidhu min dunillah, akwai wanda yake riƙan wato kishiya ga Allah ko Ko kishiyoyi ga Allah, yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah. Allah ya ce wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, suna son Allah fiye da yadda waɗancan mushrikai suke son Allah, ko kuma suna son Allah fiye da yadda waɗancan suka riki kishiyoyi ga Allah abun soyayya. To muminai suna son Allah fiye da haka. Allah ya ce walau yara allazina zalamu, da dai waɗanda suka zalunci kawunansu, su ne kafirai ko mushrikai, wato walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azab, da dai waɗanda suka zalunci kawunansu, waɗannan mushrikai da Allah ya ba mu labari suna son wato kishiyoyi ga Allah, suna soyayya su, to da za su ga abin da zai faru da su idh yarawna al'azab, a lokacin da za su ga azaba a ranar alkiyama, to da za su wato yi da na san da ma ba su aikata abin da suka aikata ba. Domin me? Annal quwwata lillahi jami'a, haƙiƙa lalle ƙarfi wato ga baki ɗayansa yana ga Allah Maɗaukakin sarki. Za su ga cewa abin da suka aikata a nan duniya na shirka, to a ranar lahira waɗannan da suka bautata fa ba za su iya wato taimakon su daga azabar Allah ba, ba za su iya kare su daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa anna Allah shadidul azab, lalle Allah mai tsananin azaba ne ga wanda ya je masa wato yana shirka gare shi, ko ga wanda ya mutu yana shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ya je ga Allah subhanahu wa ta'ala a ranar alkiyama, Allah zai masa azaba wacce take mai tsanani. Wannan aya ta buɗe da wa minan nasi man yattakhidhu min dunillah, ko ba haka ba? Mu fara ɗaukan kalma annas, kamar yadda muka gabatar da bayani a baya a tafsiri sati 2 da ya gabata ko satin da ya gabata. Wato kalma annas a cikin Alkur'ani muka ce tana zuwa gurare daban-daban da ma'anoni daban-daban, ko ba haka ba? Domin ran da muka karanta wato a can baya, idan ba kuma ce ba, mun karanta dangane da inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wato walau ayar da muka karanta a baya wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa dangane da wato mushrikai, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce li Allah ya kuna linnas. Ina jin anan ne muka kawo ayar li Allah ya kuna linnas ala Allah hujjatun, ko muka kawo maganganun malamai su wane ne ake nufi da annas anan. Aka yi musu tafsiri daban-daban, wasu na ganin mushrikan Laraba, ko ba haka ba, daga cikin malaman tafsiri, wasu na ganin Yahuda ake nufi. Muka ce ƙwarai kalmar nasa a cikin Alkur'ani tana da ma'anoni da yawa. Kamar yadda ta zo a nan tana nufin mushrikai, tunda Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada, daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙar wani abu koma bayan Allah, wato kishiyoyi ga Allah. Kaga wanda ya riki kishiya ga Allah menene shi? Mushriki ne. Babu wanda zai bautar wani Allah sai mushriki. To mu buɗe daga suratul Fatiha za mu fara. Cikin suratul Fatiha babu kalmar nas, ko ba haka ba? To farkon Bakara Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ko ba haka ba? Ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi. Mun gane ko? Daga cikin mutane akwai waɗanda suke cewa mun imani da Allah. Allah sai ce wa ma hum bi mu'minin, su ɗin ba mu'minai bane ba. Mun gane ko? Wa ma hum bi mu'minin, su ba mu'minai bane ba. Nan annasu a farkon suratul Baqara suna magana akan munafukai, domin su suke gayin abin da yake ba shine a cikin zuciyarsu ba. Allah yana cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Munafikai idan suka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su ce mun shaida kai wato manzo ne. Allah ya ce a'a, shi lalle ni Allah, in ji Allah, na shaida kai manzo ne, amma munafikai abinda suka faɗa ba har cikin zuciyarsu bane ba. Innal munafiqina lakadibun, lalle munafikai makaryata ne. Kenan abinda suke faɗa a bakin su Ba shine har cikin zukatansu ba. Shi yasa a can cikin suratul Ali Imran Allah yake ƙara ba mu siffa ta munafukai, yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna gaya faɗin abin da ke cikin bakunansu wanda ba shine a cikin zukatansu ba. Kenan kaga siffa ta munafiki shine ya faɗa abin da yake a zahiri kuma a cikin zuciyarsa ba shine ya ƙudirce shi ba. To kun ga nan aya ta farko a cikin suratul Baqara da fara da annas, sai ta zo ta nuna cewa munafukai ake nufi. To sai mu tafi waccan aya ta gaba, ita kuma malamai suka ce li'alla yakuna linnasi ala Allah hujjatun, tana magana akan mushrikai ko Yahuda, duk dai wanda ya inkarin alƙibla. Kun gane ko cewa dan me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai juya daga Baitul Maqdis ya kalli wato Ka'aba? To waɗannan su ne annasu a nan. Ka mushrikan Laraba sun shigo a karin farko domin su suka yi ta yaƙin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma me Yahudawa sun shiga da sauran duk wanda zai wato yi inkarin wato Ka'aba. To sannan idan ka duba kalmatin nas ta zo gurare da yawa, daga cikin ma'anoninta tana iya zuwa da jam'i ne annas, ko ba haka ba? Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana cikin surata Ali Imran lokacin da Allah yake ba mu labari dangane da kafirai a ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan, lokacin da ya ce ya umarci ɗaya daga cikin kafirai ya tafi ya tsorata muminai, ya je ya ce musu ga kafirai nan tari masu yawa za su zo su hallaka ku, su kashe ku, su gama da ku, wato don muminai su tsorata. Allah ya ce mana allazina qala lahumun nas. Kun gane ko? Anan annas wato mutum guda ake nufi, kafiri ne. Abu Sufyan kafin yi musulunta aka yi yaƙin Uhud, shine ya gaya wa ɗaya daga cikin kafirai mabiyansa ya je ya ce wa manzo da sahabbai, ya ce ga fa mutane, ga kafirai nan da yawa sun taho za su hallaka ku. Kaga aya guda ma an samu annasu biyu. Ta farko tana nufin mutum guda, an ce allazina qala lahumun nas innan nasa. Wannan ta biyu ita kuma kafirai masu yawa, qad jama'u lakum, haƙiƙa sun taho sun taru zuwa gare ku, za su biyo bayan ku su kashe ku. In gane ko? Nan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, to ku ji tsoron su. Allah ya ce a wannan kalma ta tsoratarwa ga muminai ba ta ƙara musu komai ba sai imani. Fazadahum imana, Allah ya ce sai ta ƙara musu imani. Maimakon su tsorata sai suka ƙara samun imani da nutsuwa a gurin Ubangiji. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai suka ce Allah ya ishe mu, madalla da abin dogaro shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga annasu kuna ta jin tana zuwa daban-daban a gurare daban-daban. To a nan kuma sai Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Anan tana magana ne da mushrikai masu bautar gumaka. Kun gane ko? Haka idan ka koma mu je minar jinnati wan nas, suratul Nas, suka ce duka ayoyin yadda wasu malamai suka yi musu fassara, qul a'udhu bi rabbin nas, suka ce a nan tana magana ga yara, al'aulad. Gane ko? Domin farko annas na farko yana magana ne akan yara, ana magana akan tarbiyya, bi rabbin nas. Kun gane ko? Suka ce malikin nas nan kuma mamallakin mutane, tana magana ne akan waɗanda suke dattizawa, wato sun kai lokacin da ya kamata su gane su tukufa da ibada. Kun gane ko? Sai suka ce ilahin nas nan kuma yana magana ne akan wato waɗanda suke wato ilahin nasu wanda suke bautar gumaka, wato ya kamata su san cewa Allah subhanahu wata'ala shi shi kadai ne ake bautata, shi yasa aka ce ilahin nas. Min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Na aka ce allazi yuwaswisu fi sudurin nas, nan kuma ana magana akan salihan bayi, domin babu wanda yake shaidan yake waswasi sai masu ibada. Kun gane ko? Domin mai imani mumini ba ruwan shi, wato mai imani mumini shine shaidan yake damu, amma wanda yake fajiri fasiki shaidan ba ruwansa da shi. Shine wani Kafir ya ce ai shi ba su ba sa wasuwasi, me yasa musulmai suke wasuwasi? Sai malami ya bashi amsa da cewa to ina ruwan barawo da gidan da ba kowa? Kun gane ko? Barawo ina ruwansa da gidan da babu kowa, ko an gina guri babu komai a cikin gurin nan, mangaza ce amma ba kaya a ciki, ina ruwan barawo da wannan gidan? Zuciyar da take da imani da tsoron Allah, nan ne shaitan yake so ya lalata. Amma wannan ya zama dan uwa, kun gane ko? Ya zama abokin aiki, mai shaitan zai yi da shi? Shi yasa kafiri da wanda bai da imani da fasiki da fajiri, babu wanda baka ganin shi cikin wasuwasi da kokwanto. Amma mumini, wannan alama ce ta mumini. Za ga wani kazu yana ta ce ma wallahi malam shaitan in na tada sallah sai ya dinga cewa alwalata ta warware ko yaya ko yaya. To alamu ne na imani, duk da ba a so wato mutum ya dinga saba da irin waɗannan abubuwa, amma dai shaitan baya wasuwasi ga wato wanda yake shaitan dan uwansa na mutane, domin akwai shaidanun mutane, akwai shaidanun aljanu. To duka wannan shine kamar yadda kun ga dai a Qur'ani kenan, ba za ka ɗauki kalma kullum ka dinga fassara ta a guri ɗaya mutane mutane. To a nan daga cikin mutane waɗanda suke mushrikai, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada, wato lalle daga cikin wasu, wato wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan, daga cikin mutane waɗanda suke mushrikai, man yattakhidhu min dunillahi andada, akwai waɗanda suke ruƙa wato kishiyoyi ga Allah, wato yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah. A nan ma akwai fassara guda biyu, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Kaga so ka daidaita son ka, san da kake wani da son Allah ya zama daidai, shi ma shirka ne. Shirkul muhabba ake kiransa, kun gane ko? Shirka wajen ba a daidaita son Allah da son wani dan adam. Kada ka daidaita son da kake ma wato iyayenka da son da kake ma Allah. Kada ka daidaita son da kake wa malaminka da son da kake wa Allah. Kada ka daidaita son da kake wa matarka da 'ya'yanka da son da kake ma Allah. Son Allah shine a sama, kun gane ko? Sannan sai son manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka daidaita shi da son wani dan adam. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama, hadisi ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Wato imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi, min waladihi, daga ‘ya'yayensa ko, wa walidihi, da iyayensa, wan nasi ajma'in, da sauran mutane gabaki ɗaya. Kenan kaga wannan yana nuna cewa bayan son Allah sai son manzo sallallahu alaihi wasallama ya biyo baya. Kun gane ko? To ya ake gane kana son Allah, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yadda ake gane soyayya shine biyayya. Ba yadda za a gane so sai ta hanyar biyayya. Ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ko ba haka ba? Allah ya ce wato kada ka bar iyalinka wato cikin tsaraici. Ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara wa qarna fi biyutikunna, ko Allah ya ce wa mata wa qarna fi biyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Waye mas'uliyyar iyali yake a hannunsa? Allah ko? Wato Allah ya ɗora wa mutum mas'uliyya wato ta iyalinsa a kansa, ko ba haka ba? Allah ya ɗora kowane magidanci wato nauyin iyalinsa, ya kula da addininsu, ko ba haka ba? Imaninsu a farko shine addininsu, ko ba haka ba? Sannan ya kula da sauran abin da ya shafi haƙoƙi. To a farko dai addini, shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. To a yanzu Allah ya ce kada mata su zauna cikin tsaraici, su zauna cikin wato shiga mai kyau, su rufe jikinsu, su kasu bayyana kwalliyarsu, kasu bayyana jikinsu. Kaga wannan waye zai kula da wannan? Miji.
Na farko tun daga siyo kayan, ya tabbatar ya siyo kayan da suke rufe tsaraici, ya samo hijabi wanda za a sa a rufe tsaraici, ko ba haka ba? To a nan sai ka kawo gida, ga yadda za a yi shiga ta musulunci irin shigar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka tashi za a tafi gidan biki, in gane ko? Sai ka ce to ga irin kayan da za a sa a dinga fita ana suturce jiki. Bai hana idan an je cikin 'yan uwanta mata babu maza su kaɗai ta cire hijabi ta nuna kwalliyarta. A sai ta ce ai ita tun daga nan gida za ta bayyana kwalliyarta ta tafi gidan biki. To a nan za a gane kai san Allah ne a gaba ko san matarka ne a gaba. Idan har ka barta da izininka don ka faranta mata rai, ka ce to a tafi babu matsala, amma ka san kuma ka saba wa Allah, ko ba haka ba? To a nan fa ka yi shirka a wajen soyayya, domin ka fifita san matarka kan abin da Allah yake so. Allah so yake su rufe jikinsu, su suturce jikinsu, kada su bayyana kwalliyarsu. To matarka ka ba ta umarnin Allah, ita kuma ta ce a'a, ita ga yadda za ta yi. Sai ka ƙyale ta, ka haƙura, ka bi ta akan yadda take so, ka bar abin da Allah yake so. To a nan ka fifita san matarka akan san Allah. Domin duk inda so, abu na farko inda za a gane so shine biyayya. Shi yasa Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce wa duk wanda yake son Allah, to ga alamar son Allah shine bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine alamar son shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ayoyi da yawa zaka ji Allah yana cewa wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Kaga a nan to so to wannan waqis ala zalika, ka sa shi a cikin komai inda zaka nuna son Allah ka fifita ko son wani ka fifita, za ka gane. Ko son zuciyarka fifita, Allah ya ce kaza kuma zuciyarka tana so kaza, wanne ka ɗauka? In gane ko? Daga ka fifita abin da Allah yake so, umarnin Allah akan abin da zuciyarka take so, to a nan ka yi shirka, shirkul muhabba ake kiranta. Allah ya mana tsari. To kaga Allah ya yi zargi a cikin wannan. To bayan nan sai son manzo sallallahu alaihi wasallama, ya umarnin manzo yake da abin da kuma kai kake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, kai kuma zuciyarka ta ce ma kaza, wanne ka ɗauka? Ko iyalinka sun ce kaza, wanne ka ɗauka? Wanda ka ɗaukan nan shi ka fifita. In ka bi na manzo sallallahu alaihi wasallama, to a nan ka fifita son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan son kanka da son abin da yake ƙasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba yadda za ku gane fahimci mas'alar da kyau. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina son ka ya Rasulullah. Sayyidina Umar, haka na ce ko? Wato Sayyidina Umar ya ce na fifita son da yake wa manzo Allah fiye da komai sai dai kansa. Ya ce daga ni kaina sai ka ya Rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har yanzu Umar baka cikakken mai suna. Sai da Sayyidina Umar ya ce har kaina ya Rasulullah, na fi son ka da kaina. Sannan manzo Allah ya ce al'ana ya Umar, al'ana ya Umar. Kun ga wannan yake nuna cewa wancan hadisi da muka karanto a farko, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasu ajma'in, yana shiga. To haka ake so ka fifita duk abin da yake na addini akan ra'ayin kanka, akan son zuciyarka, akan son wani wanda kake so. In dai ya saba ma son Allah da son manzon Allah, to ka ajiye wancan son a ƙasa, ka fara son, ka ɗauki abin da son Allah yake ciki da son manzo sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, za ka shiga cikin waɗanda Allah zai kama da wato wannan aya da ta yi magana, wato wanda suka yi shirka cikin wato shirkul muhabba, suka fifita son wato kansu ko son wani abu koma bayan Allah, ko son wasu gumaka da suka ɗauka suke ƙaunarsu wato koma bayan Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya zarge su wa'annan mushrikai, ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada, wato daga cikin mutane waɗanda suka mushrikai akwai wanda suka riki Kishiyoyi ga Allah, wato yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah. Wasu suka ce yuhibbunahum ka hubbillah, a suna ma son gumakansu fiye da yadda suke son Allah ne. Kun gane ko? To amma ga sifa ta mumine, wannan ta mushrikai ne, kafirai. Sai Allah ya ce wallazina amanu, amma wanda suka yi imani da Allah, ashaddu hubban lillah, suna son Allah matuƙar so fiye da waɗancan mushrikan yadda suke son gumakansu. Domin waɗancan mushrikan da suke son gumakansu ba sa hana su me su kalle wannan gunkin, su ce me ya tsufa su gyara shi, ko ba haka ba? Ana rawaitowa cikin tarihi sai Ibn Umar ya tuna wani abu na jahiliya da sauran sahabbai sai su ta dariya. Za su yi gunki na dabino, idan kuma suka ji yunwa ya su cinye, sai su balle wuyan su cinye da a balle kafa a cinye dabino. Kaga wannan shi ake bautatawa, kuma in an ji yunwa a cinye shi. To kaga wanda yake wayancan da suke son gumakansu kishiyoyi ga Allah bai hana su yi musu abin da yake ba daidai ba, su wulaƙanta su, domin dama su suka sassaƙa su, za su iya ganin wato gunkin su ya karye, su ƙara karya shi su sake wani, ko ba haka ba ne ba? To kaga son da suke musu babu biyayya a ciki, san da suke wa wayannan gumakan babu biyayya, domin su suke ɗaukan gumakan su ɗora sa inda suke so. Gunkin ba yadda ya iya, ba zai iya yin komai ba, ko ba haka ba? Baya iya wa kansa ballantana ya wa waninsa, sai an juya shi inda za a juya shi, ko ba haka ba? Kuma ku duba duk wani abu da ake bautatawa, wannan abin koma bayan Allah, wannan abin bai da iko akan kansa ballantana wanda yake bautata masa. In masu bautar shanu ne, ana mu su je su bauta wa shanu, mu kuma me in muka yi kwaɗaici mu ci nama sai mu yanka saniya, bal ma mu yanka saniya don ibada, ranar sallah, ranar idi a yanka ta a samu lada, ko ba haka ba, na layya, ko kuma a yanka don a yi walima a samu lada, duka ibada ne. Ko ka yanka rago idan aka samu karuwa aka yi ma haihuwa ranar suna, duka ibada ne da sauransu. Kaga mu za mu yanka wannan dabba da suke bautata mata, mu samu lada, mu samu kusanci ga Allah, a cinye naman a yi kashinsa, su kuma a'a suna bautata wa wani, kaga kaskanci. To haka duk abin da ake bautata ma koma bayan Allah, za ku ga yana da kaskanci, yana da kasawa, bai da yadda ya iya. To amma waɗanda suke muminai, wallazina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suke da imani, su san da suke ma Allah ya fi zama so na gaskiya, ya fi kasancewa tsananin so mai daraja fiye da waɗancan, domin waɗancan son da suke wulaƙantaccen so ne, so ne wanda yake mara kyau, mara gaskiya, babu biyayya a cikinsa. In gane ko? Amma son da muminai suke wa Allah shine so wanda yake akwai biyayya a cikinsa, akwai wato ɗa'a da imani, so ne wanda yake babu irinsa, shi kaɗai ne, wato ba a haɗa shi da wato da kowa wajen wannan soyayya. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kafin mu wuce wannan gaba, hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qultu ya Rasulullah, ya ce nace ya ma'aikin Allah, ya manzan Allah, ayi dhanbin a'zam, shin wani laifi ne yafi girma a gurin Allah, wani laifi ne mafi hatsari a gurin Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka yi ma ka sanya ma Allah kishiya bayan shine ya halicce ka. Allah ya ce wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ka gani, Allah ya muku wannan wato arziki, ya muku wannan falala, to kada ku kasance kun sa masa kishiyoyi ababen bauta, ku haɗa shi da wani abu wajen bauta, kuna sane. To shine kaga wannan hadisi na Abdullahi bin Mas'ud yana nuna cewa mafi girman laifi shine haɗa Allah da wani a wajen bauta. Mun gane ko?
Shi yasa kaga ko da wajen soyayya, kada ka sake ka ɗora ka haɗa soyayyar da kake ma Allah da manzansa ta yi daidai da son da take wato na wani halitta. Kun gane ko? San Allah ya fi zamtowa mafi girman daraja, sannan sai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka na hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa huwa yad'u ma'a Allah niddan dakhala nar. Duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani a wajen bauta, yana yin nau'i na bauta, yana sarrafa ta zuwa ga wani halitta, kun gane ko? To da kalan nara zai shiga wuta. Allah ya mana tsari. Kaga dai duka wannan ayoyi suna mana gargaɗi akan shirka da nawa'unta. Kuma shirka tana shiga cikin kowane nau'i na bauta ga Allah. Kun gane ko? Tana shiga cikin abin da ya shafi yanka, tana shiga cikin abin da ya shafi addu'a, annazar, bakance, alwashi. Kun gane ko? Tana shiga cikin abin da ya shafi sujjada, tana shiga cikin abin da ya shafi tsoro. Kun gane ko? Tana shiga cikin abin da ya shafi fata, tana shiga cikin abin da ya shafi wato komawa zuwa ga Allah. Kun gane ko? Duka ba a so ka sarrafa wani nau'i na bauta, duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, wato wanda shi kaɗai ake masa, to bai halatta ka sarrafa wannan bauta zuwa ga wani Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ya mana tsari. Sai Allah ya ce walau yaral ladhina zalamu, inda za ka ga ko za su ga waɗanda suka zalunci kawunansu. Akwai ƙira'a walau taral ladhina zalam, inda za ka gani kai mai karatu, ko kuma kamar yadda mai Jalalaini ya wajjaha ta ya ce inda za ka gani kai manzo sallallahu alaihi wasallam, walau taral ladhina zalamu idh yarawna al'azab, lokacin da ake azabtar da su, allazina zalamu kaga almushrikun alkafirun, kun gane ko? Waɗanda suka yi shirka suka haɗa son Allah ko suka so waɗansu gumakansu irin son da suke ma Allah, kun gane ko? Ko suka fifita son gumakansu fiye da son Allah, to inda za ka ga yadda wato za su kasance a ranar alkiyama cikin tsanani da tashin hankali, kun gane ko? Iz yarawna al'azab, a lokacin da za su ga azabar da Allah ya tanada musu na wuta ta jahannama, na balbalin bala'i, na sakamakon wanda ya shirka ga Allah, inda za ka ga wannan abin da aka tanada musu na bala'i, kun gane ko? Lokacin da suka ga azaba ta Allah, to annal quwwata lillahi jami'a, za ka tabbatar da cewa ko za su tabbatar da cewa annal quwwata lillahi jami'a, cewa lalle dukkanin wani nau'i na ƙarfi yana ga Allah ga baki ɗayansa. Babu wani mai ƙarfi, babu wani wanda ya isa ya zo ya kare su. Waɗannan gumaka da suka bautata ma duk ƙarfinsu, duk iya wato gwanancewarsu wajen wato ba su kariya a duniya, to idan aka je lahira fa wato ba su isa ba. Annal quwwata lillahi jami'a, ba su da ƙarfi. Ballantana tun a nan duniya da yawa inda ake bautata musu za ku gansu, in ma mutum ne ma, in ma wani shehi ne ya tsufa ba ma ya iya tashi, kun gane ko? Inda yana ya cancanci a bautata masa, to ya hana kansa mutuwa, ko ba haka ba? Ko ya hana kansa ya rigirgije ya tsufa ya kasa tashi. Wani ko ban ɗaki sai an kai shi, amma yana kallo ake masa sujjada kuma bai hana ba. Kaga wannan me? To walau yaral ladina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a. Kaga tun a duniya sun kasa, a bashi ma a duniya za su iya. Kun gane ko? A bashi a duniya Allah ya ba su ƙarfi kamar Adawa da Samudawa, ko ba haka ba? Ai Allah ya ba su ƙarfi, ko ba haka ba? To a bar su, su ne mutum ya bautatawa. To a ranar lahira idan an ji ga Allah, idan suka ga azaba su wa'annan waɗanda suka yi shirka, shin wannan da suka bautatawa ba musamudan nan ƙaton ba samudan da suka bautatawa ko ba adan da suka bautatawa, shin zai iya kare su daga wannan azaba ta Allah? Ba zai iya ba. Shi ma ta kansa zai annal quwwata lillahi jami'a, zai san cewa lalle ƙarfi ga baki ɗayansa ga Allah yake. Wa ma lahum min nasirin, ba su da wanda yake mai taimako ko wanda zai kare su daga wannan azaba ta Allah. Kun gane ko? Kenan ballantana ma ba za su iya ba waɗanda Sassaƙa su aka yi, kaga tun daga nan ka sani suna iya iska ta taho ta kada su, sai masu bautar ta su zo sun ɗaga su, ko ba haka ba? Ku duba Annabi Ibrahim yadda ya sha gwagwarmaya da gumaka. Ya samu jarrabawa lokacin da aka aiko shi, ana gasar buga gumaka a bautata musu. Ya sha gwagwarmaya, ya zo ya sassare gumakansu, ya bar guda ɗaya babba, ya rataye masa gatari. Kun gane ko? Don ya nuna musu gajiyawarsu, don ya nuna musu da'awarsu, wato da'awa ce musu ta hikima, don ya nuna cewa waɗannan gumakan ba su cancanta a bautata musu ba. Da aka zo aka ga duk an sare gumaka, an bar babba guda ɗaya. Yanzu shi babban nan me yasa ya bar ƙananan aka sassare su? Inda su kansu da kansu su wa'ancan ƙanana ai ana bautar su ne, inda sun san su bauta za su bari a kashe su a sassare su. To yanzu ga babban shi ma da yake nan da ba a sare ba, me yasa bai hana a sassare wato ƙananan ba? Kaga wannan hujja ce babba, wanda ba a iya amfanarwa da kansa komai, to kuma dan me zaka bautata masa? Ballantana kai ka ce zaka nemi wani abu a gurinsa. Shi gajiyayye ne, ta yaya gajiyayye zai taimaka wa gajiyayye? Eh, to Allah subhanahu wataala shi kadai ya cancanci bauta. To shi yasa Allah ya ce annal quwwata lillahi jami'a wa anna Allah, lalle Allah shadidul azab, mai tsananin azaba ne. Kenan wannan ke nuna duk mutumin da ya shirka ga Allah subhanahu wata'ala to ya shirya haɗuwarsa ga Allah. Allah baya gafartawa wanda ya shirka da shi ya mutu a kai, kamar yadda muka karanta aya a wancan sati, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azabu wala hum yunzarun. To haka nan duk wanda ya mutu yana shirka, mushrikin nan koda yana sallah, inda mutum yana sallah yana bori, yana sallah yana tsafi, yana sallah yana sihiri, yana sallah yana harka da bokaye, yana sallah yana tsubbu, duka da shi da kafiri, da shi da Fir'auna da Hamana da Lamarudu da duk wanda suka mutu akan kafirci, shi ma ya mutu akai bai tuba ba, duk ɗaya ne, makomarsu ita ce wuta, kuma khalidina fiha. Allah ya mana tsari. Allah ya ce wa anna Allah shadidul azab, lalle Allah mai tsananin azaba ne. Allah ya tsare mu daga azabar Allah. Sai Allah ya ce
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce iz tabarra allazina tubi'u, ka tuna musu ya kai manzo sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da tabarra allazina tubi'u min allazina tabau, wato lokacin da waɗanda aka bautata ma a nan gidan duniya, kun gane ko, su ne allazina tubi'u, kun gane ko, a lokacin da za su barranta min allazina taba'u, ga waɗanda suka bi su a ranar alkiyama, wato waɗanda suka bi wasu mabiya a nan gidan duniya da niyyar cewa suna bin su, suna musu biyayya, suna son su, suna girmama su, suna ba su haƙoƙi na Allah, wato suna girmama su girmama da ba a yi wa kowa sai Allah. Kun gane ko? Kenan ma'ana dai suna bautata musu. Kun gane ko? Domin duk biyayyar da ta wuce iyaka ta kai irin biyayya ga Allah ka yi wa wani, to kamar kana bautata masa ne. Kai hatta da malamin da zai ɗora ka akan abin da ya saba ma Allah, ya saba ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka bi shi akai, to ka bautata masa ne. Ya baka wata fatawa da ta saba wa Allah, ta saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta saba shari'ar musulunci, kuma ka yadda ka bi, kuma ka gano ba akan daidai yake ba, to kamar ka bautata masa ne. Irin waɗannan Allah yake magana a kansu. Mun gane ko? To Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce tunatar da ya ambatawa wato sahabbansa da sauran duk mai sauraro ya ji da kyau. Kun gane ko? Tabarra allazina tubi'u, lokacin da waɗanda aka yi wa biyayya su ne allazina tubi'u, manyan kenan, ru'asa, shugabannin nasu, malaman nasu, shehunan nasu, kun gane ko? Da waliyan da suka cewa waliyansu ne. To ka tunatar da su idan an je alkiyama ya za ta kasance. Tabarra allazina tubi'u, su ɗin wayannan da su a nan gidan duniya aka bi aka yi musu da'a, biyayya wacce ta wuce gona da iri, dan a saba ma Allah da manzo, dan a saba ma shari'a, aka yi musu biyayya, suka ba da fatawa wacce ta saba wa Allah, kuma aka san cewa ta saba ma Allah, an gaya maka ka ce ai malam ne ya faɗa, shehu ne ya faɗa. Da ka an faɗi magana aka ce wane ne, me ya dalili, sai ka ce malamanmu ne suka faɗa mana. Wata rana akwai wani malami yana bada, yana wani ya bugo masa waya, sai yake ce masa idan an ji alkiyama ɗaya daga cikin shehunansu zai cece su, zai ɗebe su tawaga da yawa ya shigar da su aljanna. Kun gane ko? Ya ɗebe su duka ya zuba a cikin aljihu. Kun gane ko? Sai ya shige da su. Sai ya ce masa wannan magana da ka faɗa yaushe wa a ina ka same ta? Akwai aya ko hadisi cikin wannan magana? Sai ya ce a'a, babu aya ko hadisi. To me dalili? Ya ce a malaman mu suka faɗa. Ya ce kuma ka yadda? Malam ya ce kuma ka yadda? Ya za a yi ma a rana a kiyama wani ya zo da riga? Babu maganar riga ko wando rana a kiyama. Wannan ƙararra wannan magana ta saba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda zai zo a fili a kiyama yana da riga ko wando. Za a tashi alkiyama yadda ka zo daga cikin mahaifiya haka za ka tashi a ranar alkiyama. Gurlal muhajirin, kun gane ko? Urratan kuffatan huffatan urratan, hofai za ka zo yadda ka zo zindir, ko kaciyar da aka yi ma za ta koma babu ita. Hanna na Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce ya Rasulullah, a ranar alkiyama kenan dai akwai kallo. Ta ce ya Aisha, al'amarin ba haka yake ba, waye ina kake da dama ka kallo wani? Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni, kowa sha'anin sa ya ishe shi, ba ka da dama da zaka kallo naka tsarecin ma baka san ya za kake ba, kana ta kanka. To ka gani yanzu irin wannan ranar wanda ba za a tashi da ko riga ba, ka ce wani shehi zai zo da riguna mai aljihu 70,000, a zuba mutum kowane aljihu zai ɗauki 70,000. Malam ya ce ko ɗiyan goro, ko ɗiyan goro ne 70,000 ina kake iya ɗauka? Ka ji wata ƙarya. Wato riga 70,000, kowace riga tana da aljihu 70,000, kowane aljihu yana ɗaukan mutum 70,000. Dukkan fasikan duniya duk za su shiga ciki. Yanan ka je kuma mutum ya yadda a wawaitan ma da hankali. Kana jin wannan magana ka san maƙaryaciya ce, ƙarya ce. Wa fi kowa daraja a ranar alkiyama? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai ko shine aka bawa ceto mafi girma. Amma an zo maka da siffa cewa ceto ne, ko ba haka ba? In an ce maka ma ceto ne, misali wane ne yake da shafa'atul uzma? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake da ceto mafi girma. To ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ku je ku ji, ceton shine ya je gaban Allah ya faɗi ya sujada ya ce ya Rasulallah, ya ce ya Allah, a rangwanta a yi hisabi. Shi ne shafa'atul uzma ɗin. Ya ce ya Allah, a yi hisabi don wasu mutane su samu wato sauƙi. To daga nan ne fa shafa'atul uzma ɗin, manzan Allah wanda ya khairu khalqillah, ba ta ya Allah bar a bawa wa'annan hanya su wuce ba, a'a, a yi hisabi. Wani ya zo ya ce maka za a zo lahira ya sa ka a cikin aljihu, kakka ba Allah, tsaya ka yadda da maganar sa, wato zai sa ka a cikin aljihu ya smuggle ɗinka, ya yi sace ka. Kaga anan ma akwai zagin shehun da aka ce mai zai ɓoye mutane kenan, a ranar kiyama ma zai sata ya shige da mutane cikin aljihu. To wannan alkiyama ta wuce, ba kamar duniya ba ce ba. Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniyan ma kyalewa yake saboda alhalimu ne. Kun gane ko?
Ana yin ba daidai ba, amma yana juriya ya ƙyale mutane. Wato wanda Allah ya kaddara zai tuba ya tuba kafin a je gaban Allah, wanda kuma yake da wato bai da rabo ya je tarar da Allah subhanahu wataala ya azabtar da shi. To kun ga a nan dai kasancewa duk wanda ka bi ka san da yadda ka bi shi. Duk wanda za ka bi ka buɗe idonka da kyau guda biyu, da ka kaga za a haɗa rami sai ka tsaya, ka sa shi gaba, da ka kaga ya zurma to kakka bi shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ka rufe idanunka, shi ne ake mai makauniyar biyayya, ka rufe idanka ba inda zai, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Shi yana shiryar da kai ne zuwa ga hanya wacce take miƙaƙƙa sai aljanna. Amma duk wanda ka bi ko da mai gaskiya ne yana iya bauɗewa. Kun gane ko? Yana iya wata rana, ɗan adam ne, kullu ibn adam khata wa khairul khata'in wa khairul khata'una wa khairul khata'ina tawwabun. Mafi alkhairin waɗanda suke masu kuskure su ne masu tuba. Su ku annabawa an kare su, ba za su yi saƙo ba, ba za su yi kuskure akan abin da ya shafi wahayi ba. Kun gane ko? Shi yasa to idan an bi su an rufe ido an bi su, su kai tsaye ba matsala. Amma duk wanda ba annabi ba, duk malantan malami, duk abin da ya sani yana iya zamewa, wata rana ya tuntuɓe, wata rana ya faɗi abin da yake ba daidai ba. Shi da kansa zai zo ya gyara ma kansa, ya ce na yi kuskure a nan, ko ba haka ba? Inda yana da tsoron Allah ya ce nan kuskure muka karanta, ga yadda daidai yake, ko ba haka ba? To kaga ballantana wanda yake mashiririci ya zo ya dinga kira da abotata masa, kaga wannan ɗagutu ne. To ga dai sakamakon su a ranar alkiyama, ga littafin Allah yana gaya maka yadda za ta kasance a ranar alkiyama. Iz tabarra allazina tubi'u, lokacin da waɗanda aka bi ɗin su ne za su ce mu waye, tun daga shaidan, ka fara tun daga shaidan. A ranar alkiyama shaidan zai tsine waɗanda suka bi shi. Kun gane ko? Ya la'ance su, wa ya ce ka bi? Wallahi na ji ana kiɗa ne, kiɗan kuma da daɗi, sai na tsaya na ɗan saurara, na ɗan rausaya. Ya ce wa ni? Allah ya ce kakka saurara, Allah ya ce kada ka taka rawa ka ji daɗi domin haramun ne, ko ba haka ba? Sai kai kuma ka bi ni, ni kuma shaidan na ƙata maka daɗin wato wannan kiɗa na sanya maka, sai ka zo ka saurara. Allah ya ce kada a yi caca, shaidan ya ƙawata maka, ya ce ka je ka yi ɗan yi kale kalen nan da ka sa dala 20 fa za ka iya samun jaka 100, kuma ka gwada ka gani, ya sanya maka ka je ka bi shi. To a ranar alkiyama sai ya ce Allah ya tsine ma albarka. Kun gane ko? Ya barranta da kai, ya ce ni ba ina ruwana, Allah ya ce kai mai biyayya ka ƙi, sai ni ka bi ni akan ɓata. To tun daga shaidan za a fara tsinene ne, ana barranta ko juna, yana cewa ba ruwansa da duk wani wanda ka bi akan ɓata, shi ma zai ce ba shi ba kai, ba shi ba kai. Kun gane ko? Za su tsine ma juna a ranar alkiyama. Shi yasa Allah yake gaya mana tabarra allazina tubi'u min allazina tabau, ga waɗanda suka bi su za su barranta, waɗanda aka bi za su barranta dangane da waɗanda suka bi su. Allazina tubi'u, kun gane ko? Allazina taba'u su ne waɗanda suka yi biyayya. Kun gane ko? To su waɗanda aka bin su ne za su fara ƙiyayya da barranta ga waɗanda suka bi su. Kaga wanda ka bi ɗin kaji Allah ya ce da shi ya fara, shine zai barranta da kai da ka bi shi. Ya ce wa ya ce ka bi ni, ba ruwan ba ni ba kai, ni ma ta kaina nake. Kenan shi ma ta kansa yake. Idan da yaddarsa ka bi shi, kaga barranta, barrantarsa ba za ta yi masa amfani ba. Idan babu yaddarsa ka bi shi, kaga barrantarsa za ta yi masa amfani. Kamar yadda suka bautata ma Annabi Isa alaihi salam, Nabi Isa zai barranta da su, Allah ma ya gaya mana, ko ba haka ba? A anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Shin kai Annabi Isa kai ne ka ce a bautata maka da kai da mahaifiyarka koma bayan Allah? Ce qala subhanak ma aqulu ma laysa li bihaq, ba zan faɗa abin da ba ni da haƙƙi a kansa. In kuntu qultuhu faqad alimta, idan na kasance na faɗa haka na ce su bautata ma Allah, ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, ka san abin da ke cikin zuciyata ya Allah, ni ban san abin da ke cikin zuciyarka ba.
Kenan Allah ya sani Annabi Isa, amma dan ya yanke musu hanzari da suka bautata ma Annabi Isa alaihi salam, tun a nan gashi a Qur'ani Allah ya ba mu labari zai barranta, ba ruwan shi, ba shi ya ce su bautata masa. To haka nan duk waɗanda suka bautata wa mutanen kirki ba da umarninsu ba, su wayancan ba su sani ba, to ba ruwansu, za su barranta da su a ranar alkiyama, kuma su barranta su za ta yi musu amfani. Amma duk wanda ya kira da a bautata masa a ranar lahira, ko ya barranta da waɗanda suka bautata masa, barrantarsa ba za ta yi masa amfani ba. Cewa ba kai ba shi, a'a, ba za ta yi ma amfani ba, saboda kai ka ɗora shi akan hanyar da zai bautata ma. To Allah subhanahu wata'ala ya ce a tuna wa muminai, a ambata wa muminai lokacin da waɗanda aka bi su aka yi musu biyayya za su ce waɗanda suka bi su wato sun barranta da su, domin me? Wara aula azab, sun ga azaba, an nuna musu azaba wacce take mai girma a ranar alkiyama. A nan Allah ya ce wata qatta'at bihimul asbab, wata qatta'at bihimul asbab. A wannan lokaci duk wani dangantaka ya yanki. Ba za ka zo ka ce to wallahi ni dan malam ne ko dan liman ne, wa taqatta'at bihimul asbab, ko dan annabi ne. Kun gane ko? Alaka duka ta yanke a ranar alkiyama, babu wata alaka da take da amfani. Kun gane ko? Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum aduwwun, ko ba'dhum li ba'din adu illa al-muttaqin. Wato soyayya ko kuma abokantaka da alaka wacce aka yi ta a nan gidan duniya, to idan an je a lahira duka ta yanke, sai wacce ce za ta ɗore? Sai wacce aka yi ta don tsoron Allah. Kun gane ko? Kenan wacce aka kafa ta don tsoron Allah ita ce za ta yi amfani. Shi yasa za ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an aiko shi, sai Allah ya ce wa anzur ashiratakal aqrabin, ka yi wa ɗan uwanka makusanta wato wa'azi, ka ja hankalinsu, ka yi musu gargaɗi, ka sanar musu da cewa alaƙarka da su ba za ta yi musu amfani ba a ranar alƙiyama mutuƙar ba imani suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo su ɗaya bayan ɗaya, ya kirawo Safiya, ya kirawo Abbas, ya kirawo wato Fatima, sannan ya kirawo dukkanin wato Qurayshawa gabaki ɗaya, ‘yan uwa da dangi gabaki ɗaya. Ɗaya bayan ɗaya kira su ya ce ku fanshi kanku, ku fanshi kawunan ku wato a gurin Allah. Duk abin da kuke nema na duniya in kuka tambaye ni ina muku shi, ina iya in baku in ina da shi, amma a gurin Allah ba zan iya amfanin muku da komai ba. Annabi ne yake faɗan haka. To ina da wani shehi ko waliyi wanda zai ce idan an zo alkiyama shi zai shigar da wani aljanna ko zai shige da wani aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne yake cewa fa ba zai amfanar wa da kowa in bai imani ba a gurin Allah, ba zai mai amfani ba, domin babu ceton kafiri a babu ceto na kafiri a ranar alkiyama. Dole in ka ga annabi ya cece ka, kana da imani. Shi yasa ya kira su su yi imani da Allah domin su samu hujjar da koda ceton ne za a iya cece su a ranar alkiyama. To amma in baka imani, babu ceto tsakanin mumini da kafiri. Kun gane ko? To kaga Allah ya ce wa taqatta'at bihimul asbab, wato duk wani dangantaka za ta yanke, za a yanke ta a ranar alkiyama, ba za ta yi amfani ba. In alaka tsakanin malami da ɗalibi ne, imani ne kawai zai musu amfani tsakaninsu. In alaka ne tsakanin ɗa da uba, imani. Annabawan da duka suka zo, wato ‘ya'yansu da iyalinsu ba su imani da su ba, su ma wata qatta'at bihimul asbab. Kamar Annabi Lut, matarsa da ɗansa sun kafirce musu, babu dangantaka a wannan rana. Kun gane ko? To duk wani wanda ka bi a nan gidan duniya wato akan saban Allah subhanahu wata'ala, to a ranar alkiyama ba zai maka amfani ba, kai ma ba za ka yi masa amfani ba. Kun gane ko? Wanda alaƙar da za ta yi amfani a ranar alkiyama ita ce alaƙa ta tsoron Allah. Kun gane ko? Muminai, Allah zai zaɓi wasu daga cikin muminai ya ba su ceto, su ceci wasu muminai. Kun gane ko? Wanda suke masu saɓo da sauransu. Kamar idan muka zo aya da take magana akan ceto, za mu faɗaɗa bayani a kanta.
To Allah ya ce wa taqatta'at bihimul asbab, wato dukkanin wani dangantaka za ta yanke. Sai Allah ya ce wa qala allazina tubi'u. Mun karanta wa qala allazina tabu. Allah ya ce wa qala allazina tabu, su ko waɗanda aka bi, kun gane ko, taba'u, waɗanda su suka bi waɗancan akan kuskure, suka bi wato masu gidansu ko malamansu ko shehunansu, kun gane ko, waɗannan waɗanda suka yi biyayya su ne allazina taba'u. Sai su ce lau anna lana karratan, da dai muna da wata dama ta mayar da mu gidan duniya, shine lau anna lana karratan. Za su faɗa su ce da dai muna da dama wacce za a dawo da mu gidan duniya. Kaga wannan menene? Nadama ce. Kun gane ko? Saboda sun yi abin da yake ba daidai ba. Gashi sun zo sun ɓata lokacinsu a banza a nan gidan duniya, sun yi biyayya ga waɗanda bai dace su yi musu wannan biyayyar ba, biyayya ta saɓan Allah, ko ba haka ba? To sai sun kuma ga sun barranta da su, sun ce ba ruwansu da su a ranar alkiyama. To sai ne Allah ya ce wa qala allazina taba'u, su waɗannan waɗanda suka yi biyayya a gidan duniya sai su ce law anna lana karratan, dama wato muna da wata dama ta a dawo da mu gidan duniya. Kun gane ko? Sai fa natabarra'a minhum, mu kuma mu barranta da su. Abin nan da suka yi mana a yau a ranar alkiyama, suka ce ba su ba mu, ba ruwansu da mu, mu ma a komar da mu gidan duniya sai mu ce ba mu ba su rusa wannan biyayyar da suka yi musu. Allah bai tsara cewa idan ka mutu za ka dawo ka gyara aikinka. Ka yi ƙoƙari ka gyara kafin ka mutu. Idan an mutu ba a dawowa, kenan wannan lokaci ya ƙure. In dai mutum ya riga ya mutu har aka ji alƙiyama, babu maganar a dawo a gyara. A nan dai za a yi ƙoƙari a gyara. Allah ya ba mu ikon gyara. Ya ce to lau anna lana karratan, dama wato akwai damar a dawo duniya, ko dama muna da damar mu dawo gidan duniya, fa na tabarra'a minhu, mu barranta da mu ma mu barranta da su, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka barranta da mu a nan gidan lahira. Allah ya ce to babu wannan dama. Kun gane ko? Sai Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'maluhum hasaratun alai, kamar haka ne Allah zai nuna musu ayyukansu wanda za su yi da dama, su yi da na sanin dama ba su aikata su ba. Kamar yadda suka faɗi wannan magana suka ce lau anna lana karratan fa natabarra'a minhu kama tabarra'u minna, to haka nan Allah zai nuna musu ayyukansu a ranar alkiyama, ayyukansu marasa kyau, hasaratan alaihi, sai su yi nadama, wanda wannan ayyukan zai sa su su ƙara yin nadama. Kun gane ko? Shine kazalika yurihimullahu a'maluhum hasaratun alaihim, kamar haka Allah wato yake nuna musu wato ayyukansu waɗanda suke munana, hasaratun alaihi, suna masu nadama da waɗannan ayyuka, kuma hasara ce ta kasance gare su. Allah ya ce wa ma hum bi kharijina minan nar, kuma su ɗin ba za su fita ba daga cikin wuta. In dai suka shiga wuta ba fita har abada, khalidina fiya, saboda sun mutu suna shirka. Kun gane ko? Allah ya ce khalidina fiya la yukhaffafu anhum al'azab wala hum yunzarun. To a nan sai Allah ya ce wa ma hum bi kharijina minan nar, su ɗin ba masu fita ne ba, ko su ɗin ba waɗanda ake fitarwa daga wuta ba ne ba, har abada in sun shiga wuta ba za su fita ba. Allah ya mana tsari. Kenan wa ma hum bi kharijina minan nar ba'da dukuliha, su ɗin ba masu fita daga cikin wuta ba ne ba bayan sun shige ta, saboda abin da suka aikata ya kai matsayi na shirka na kafirci. To kaga duk wanda ya mutu akan shirka ko ya mutu akan kafirci bai tuba ba, wato ba shi ba shiga aljanna, ba shi ba fita daga cikin gidan wuta. Allah ya mana tsari. Sai Allah ya ce wa idza ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Na'am.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci a cikin ban ƙasa abin da Allah ya azurta ku da shi wanda yake halal, wanda yake mai daɗi. Mun gane ko? Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci daga abin da yake a cikin ƙasa wanda yake na halal, tayyiba, wanda yake mai daɗi. Mai daɗi, idan aka ce mai daɗi, mai daɗi a shari'a, duk daɗinsa idan shari'a ba ta yarda da shi ba, bai da daɗi. Za mu zo mu tafsiri ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi wato taki ko hanyoyi na shaitan ko zambiya ta shaitan. Allah ya ce innahu lakum, lalle shi shaitan gare ku aduwwun, maƙiyi ne, mubin, wanda ya bayyana ƙiyayyarsa. Kenan innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi maƙiyi ne wanda yake mabayyani, yana ƙiyayya da ku kuma ya bayyana muku ƙiyayyarsa. Wanda ya bayyana maka ƙiyayya, ai ya kamata ka yi saunarsa, ko ba haka ba? Da ma a ce ya ɓoye maka, ya munafince ka ne. Shi da kansa ya ce wa Allah, ya rantse, thumma la'atiyannahum min bayna aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharuhum shakirin. Ya rantse da Allah sai ya zo wa bayansa, wato muminai, ta sama, ta ƙasa, ta hagu, ta dama, ta ko'ina, sai ya halakar da al'umma, ya halakar da muminai, siyasa sun bujire ma Allah subhanahu wata'ala. To wanda ya bayyana maka cewa shi wato zai halakar da kai, bai ɓoye maka ƙiyayyar da yake maka ba, ai ya kamata ka riƙi ne, ka riƙi saunarka, wato ka kiyaye, ka nemi tsari a gurin Allah da shi, ko ba haka ba? Ka yi ƙoƙari ka nisance shi, domin ya ce sai ya halaka ka. To a nan ma Allah subhanahu wata'ala yake cewa innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaidan maƙiyi ne gare ku wanda yake mabayyani, wanda ya bayyana ƙiyayyarsa gare ku. Allah ce inna ma ya'murukum bisu, lalle shi shaidan wato kadai yana umartar ku ne da abin da yake mummuna, wal fahsha, da ayyuka na barna na banza, tun daga kan zina, caca, kun gane ko, da duk abin da Allah ya haramta. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, shaidan yana umartar ku ku gayi dangane ga Allah subhanahu wata'ala abin da ba ku da sani a cikinsa. Kaga duka wannan yana daga cikin manyan laifuka, ka faɗi wata magana da take baka da ilimi a cikinta, ka ce Allah ya ce ko manzo ya ce. Kaga ka faɗi a dangane da Allah abin da baka da sani, ko a tambaye ka wani abu baka sani ba kuma ka ba da amsa akan wannan mas'ala. Domin duk wanda zai karantar, kamar yadda Imam Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, yayi wani littafi mai suna I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, kun gane ko? Wato littafi ne mai suna cewa mutum malami yana sa hannu, yana yin sinye ne a madadin Allah, kun gane ko? Duk lokacin da malami zai ce kaza halal ne, kaza haramun ne, to kamar yana sa hannu ne ko yana buga kashi a madadin Allah subhanahu wataala. Kenan lokacin da zai faɗa ya san me zai faɗa, kun gane ko? Lokacin da zai ce halal, to ya tabbata halal ne. Lokacin da zai ce haram, to ya tabbata haram ne. To waɗannan ayoyi guda biyu a kansu za mu tashi idan Allah ya kai mu. Suna da abubuwa, suna da hukunce-hukunce da yawa a cikinsu. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi tun daga ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.